Fetur an ruɗe mu, an mana yaudara, an ce mana wai wasu ne suke cinye subsidy. Mun yadda ko? Har muka yadda cewa wasu 'yan tsirarin 'yan Najeriya ne ke cinye subsidy. Mu ba ma cin komai. To yanzu ai mun gane in muna ci koko ba ma ci. Wani malamin mu yake cewa kafin a cire subsidy, motarsa ₦15,000 ne yake zuba mata mai full tank ya je Kaduna ya dawo da 15,000. Amma yanzu in yana son man da zai kai shi Kaduna ya dawo, 55,000 ne. 55,000 ne zai kai shi Kaduna, man 55,000 ne zai kai shi Kaduna ya dawo da shi. To dan Allah, a can baya da yake sa man 15,000 ya kai shi Kaduna, da yanzu da sai ya sa ₦55,000 kafin ya kai shi Kaduna ya dawo da shi, a can baya dan Allah bai ji gajiyan subsidy ba? Amma ka zo aka yi mana roman baka wai ai ba kwa cin gajiyan subsidy. Ko mu ma yanzu ai mun gane a jikinmu. Nan da junction da kina iya bada ₦70 a kai ki, amma yanzu fa 200 ne, 250, har 300. In dare yayi ma sai ka ji ana ce ma wai 500 daga junction in za a kawo ka nan, 500. To dan Allah, a da da muke biyan ₦70 ba mu ci gajiyan subsidy ba? An ce wai ba kwa ci, ai ku ba ku kuke ci ba, wasu azzaluman ƙasar ne suke cinyewa. To da a basu su azzaluman su da suke wawura da yawa su ci, mu da muke cin ɗan kaɗan na ban mu ci ɗan kaɗan ɗin, ko ba haka ba? Mu ɗan kaɗan ɗin da muke samu yana fito mana a mai ɗin da ake siyar mana da lita 180 da wani abu, yanzu ta koma 600 har da nawa? 600 har da 15 ne ko da 17. To Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amari. Allah ka kawo mana mafita. Allah ka kawo mana mafita. Kullun abubuwan rayuwa ƙara mai sama suke, kullun rayuwa ƙara gaba take yi. Yanda ka san abu shekaran jiya, gobe jibi in zaka je siya, kwana 2 kawai tsakani, wallahi ka je da niyan zaka ji cewa an ce farashi ya ƙaru. Da ba mu saba ma da abun ba, in an ce mutum ai yau farashi ya ƙaru ya ta faɗa a gaban mai shago, amma yanzu an daina, har an saba. Allah shi kyauta. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan lamari. Damunan da ta sauka wannan shekaran, Allah ka sa mata albarka. Allah ka sa mata albarka. Yankuna da suke fama da tashin hankali na kidnapping da sace-sace da fashe-fashe da ake ma al'umman musulmai, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Allah ka sa ma wannan yanki namu albarka.